Anani ce, gatanan gatanan ku. A cikin garin Koren Wake, akwai wata mata mai suna Inna Jummai. Inna Jummai tana da budurwar 'ya guda ɗaya mai suna Safinatu. Inna Jummai dai sana'arta ita ce ɗinki, a yayin da kullum take zaune a kan keken ɗinkinta tana yin ɗinki. Ita kuma Safina ba ta da aiki sai yin zane-zane. Tana son yin zane-zane, ko ƙaran keken ɗinki ba ta son ji, amma ya ta iya. Ita tana can tana zane-zanenta, ita kuma mahaifiyarta wato Inna Jummai tana can tana ɗinkinta. Inna Jummai dai ta ɗauki zane-zane a matsayin ɓata lokaci, sabida kullum sai ta yi wa Safina faɗa. Ta ce, "Wai ke Safina, ba za ki zo nan ki kama min ɗinki ba, sai ki zauna ki ɓata lokaci kina zana abubuwan da ba su da amfani?" Kullum sai ta ce, "Inna, sauran minti kaɗan, yanzun nan zan gama sai in zo in kama miki." Amma ina, ba za fa ku ganta ta zo ta kama mata ba. Wata rana ta zo ta same ta ta ce, "Wai ke, ko tausayi na ba kya ji? Ba za ki zo ki kama min ɗinkunan nan ba, ki zo mu rage aikin nan tare? Kullum ina fama yadda za a yi mu samu mu ci abinci, ina fama in wuni ina ɗinki, amma sai ki zo ki ɓata lokacinki kina wani zane-zane." Safina ta ce, "Inna, ba ɓata lokaci ba ne, idan na zana waɗannan abubuwan zan iya siyarwa da masu hannu da shuni na garinmu." Maman ta ce, "Dalla can yi min shiru, mutane nawa ne za su iya sayan wannan shirmen zane-zanen naki? Amma kwa ɗinki ya fi muhimmanci, sabida in dai kaya ne kowa yana son saka sutura. Sabida haka za a fi buƙatar ɗinki akan wannan zane-zanen naki." To fa kusan kullum na duniya sai Inna Jummai ta samu saɓani da ‘yar tata wato Safina akan cewa tana ɓata lokaci akan yin zane-zane. Wata rana dai da Inna Jummai ta fusata, kawai sai ta yi fatali da kayan zane-zanen nata, ta faffasa komai. Safina ta abin ya ɓata mata rai matuƙa, sabida haka ta dinga kuka, ta dinga kuka. Ta je ƙofar gida ta zauna a ƙarƙashin wata bishiya tana ta kuka. Tana cikin wannan kukan sai sarauniyar garinsu ta zo wucewa, sai ta hango Safinatu a ƙarƙashin bishiya tana ta kuka. Sai ta ba da umarni a tsayar da keken dokin nata. Ta sauko a hankali ta ƙarasa inda Safinatu ta zauna tana ta kuka. Mahaifiyar Safinatu wato Inna Jummai tana ganin haka ta taho da gudu ta zo ta durƙusa ta gaida sarauniya. Sarauniya ta ansa ta ce mata, "Wannan ɗiyarki ce?" Inna Jummai ta ce, "Eh, ɗiyata ce, sunanta Safinatu." Sai sarauniya ta ce, "To me ya saka ta kuka, wannan kyakkyawar budurwa haka?" Sai Inna Jummai ta yi maza ta ce, "Ranki ya daɗe, kin ga Safinatu ɗiya ce mai son yin aiki sosai, ba ta son zama ta huta. Kin ganta nan tana son yin ɗinki, sai ta kwana ta wuni akan keken ɗinki tana ta ɗinkuna. Wai dan na ce ta huta shine fa ta fashe da kuka." Safinatu jin haka ta yi mamaki, amma ta ƙaryata mahaifiyarta a gaban sarauniya, don haka ta yi shiru da bakinta. Sarauniya sai ta ji daɗin jin haka, ta ce, "Kai Safinatu, Allah ya miki albarka. Ire-irenki ba su da yawa a cikin wannan garin namu. Me zai hana ki turo wannan ɗiyar taki gidana? Ni kam ai ba abin da na fi ƙauna kamar ƙarar keke, kuma ina da ɗaki ɗaya cike fal yake da kayayyaki wanda ya kamata a ɗinka min. Idan har za ta iya ɗinke min duka waɗannan kayayyakin a cikin kwanaki 3 kacal, to zan aura mata babban ɗana. Kin ga shi kenan ta zama gimbiya." Nan da nan Inna Jummai ta ce, "La, me zai hana, ranki ya daɗe, yanzu kuwa za ta bi ki. Babu abin da take so kamar yin ɗinki." Safinatu ta buɗe baki ta ce, "Inna," kafin ta ce wani abin. Inna Jummai ta ce, "A'a, kar ki damu, in dai ta ni ce. Ai ni ba wani tsufa ne ba sosai, zan iya kula da kaina. Ke dai je ki, ki bi sarauniya ki je ki mata duk abin da take so, kin ji? Allah ya miki albarka." Ai ko dai haka dai aka saka Safinatu a keken doki ta bi sarauniya har gida. Suna isa gida kuwa sarauniya ta shiga da ita cikin wani ɗaki. Ɗakin cike yake da atamfofi da yadiddika, kaya dai waɗanda ba a ɗinka su ba fal, ba masaka tsinke. Ta ce da Safinatu, "Kin ga waɗannan kayayyakin? Idan har za ki iya ɗinka min su a cikin kwanaki 3 kacal, to ni kuwa zan cika alƙawarin da na ɗauka wa mahaifiyarki. Zan aura miki babban ɗana, wato magajin sarki kenan. Yanzu ki kwanta ki huta, in ya so gobe da safe sai ki fara aiki." Safinatu ta rasa me yake mata daɗi, amma dai ta yi biyayya ta ce, "To ranki ya daɗe. Allah ya nuna mana goben lafiya." Sarauniya ta fita ta yi nata gurin, ita kuma Safinatu ta zauna jugum a ɗakin nan, ta kalli nan, ta kalli can, ta rasa inda za ta sa ranta.
Ita bata iya ɗinki ba, haka dai ta kwana a zaune tana ta tunanin ta inda za ta fara. Washe gari da yamma sai sarauniya ta shiga ɗakin, ta tarar da Safinatu a zaune ba ta komai. Ta ce, "La, Safinatu, kar dai a ce baki fara aikin ba." Safinatu ta ce, "Ranki ya daɗe, ki min afuwa, ki min rai, ina ta kewar gida ne, ina kewan mamana, shi yasa na kasa yin komai, amma yanzu zan fara, ki min afuwa ranki ya daɗe." Sarauniya ta ce, "A in dai wannan ne babu matsala, kar ki damu, ki huta yadda kike so, amma dai a cikin kwanaki 3 nake son ki gama min wannan aikin." Safinatu ta ce, "To ranki ya daɗe, zan ƙoƙarta." Sarauniya ta sake fita ta yi tafiyarta. Ita kuma Safinatu ta rasa yadda za ta yi, kawai sai ta fashe da kuka. Ta tsani ƙaran keken ɗinki, bata ma iya ɗinkin ba. Kamar ta gaya wa sarauniya gaskiya, sai ta yi tunanin sarauniya za ta iya hukunta mahaifiyarta akan ƙaryar da ta yi mata. Sabida haka ta zauna nan tana ta sharɓar kuka, ta rasa me yake mata daɗi a duniya. Tana cikin kukan nan kawai sai ta ji takun mutane. Ko da ta ɗago kanta sai ta ga wasu tsofaffi tukub suna tsaye a gabanta. Nan da nan sai tsoro ya kama ta. Waɗannan tsofaffin ga su dai kamar mutane, amma kamanninsu kuma kamar ba mutane ba. Sai suka gane cewa ta ji tsoro, sabida haka sai suka yi mata magana suka ce, "Safinatu, kada ki ji tsoro. Mun zo nan ne domin mu taimaka miki. Mun san baki iya ɗinki ba, kuma ba kya son ƙaran keken ɗinki. Mu kuma idan za ki iya barin mu, za mu taimaka miki mu yi miki ɗinkin nan a cikin ƙanƙanin lokaci." Ta ce, "Da gaske za ku yi min wannan ɗinkin? Amma na ji daɗi. Na gode. Ta yaya za a yi na iya rama alkhairin da kuka yi min?" Suka ce, "Abu ɗaya kawai muke so." Safinatu ta ce, "Menene? Ko me kuke so ku gaya min, idan ina da hali ni kuma zan yi muku." Tsofaffin nan suka yi jin mu. Ta ce, "Ku gaya min mana duk abin da kuke so, in dai zan iya ni ku zan yi muku." Sai tsofaffin nan suka ce mata, "Safinatu, in dai har za ki yadda ki gayyace mu bikinki, wato shagalin bikin da za a yi tsakaninki da ɗan sarki. Kuma idan kika gayyace mu, ki gabatar da mu ga jama'a a matsayin kakanninki. To in dai za ki iya yin haka, shi kenan abin da muke so daga gare ki. Amma mun san ba za ki iya ba, saboda muninmu ya yi yawa ƙwarai da gaske. Bari kawai mai miki abin da za mu yi miki mu tafi. Zancen ki gabatar da mu ma bai taso ba." Safinatu ta ce, "Au, wannan kaɗai shine abin da kuke so? In dai wannan kuke so, ni kuwa na yarda zan gayyace ku zuwa shagalin bikina, kuma zan gabatar da ku a gaban sarki da sarauniya da kowa da kowa a matsayin kakannina." Tana faɗin haka kuwa tsofaffin nan suka ji daɗi, suka ce, "Aiki da wa Allah ya haɗa ka." Aiko dai suka kama aiki. Suka zauna akan keken ɗinkin nan suka yi ta ɗinki, suka kwana suna yi. Kafin gari ya waye gaba ɗaya sun ɗinke atamfofi da yaduddukan da ke cikin ɗakin nan. Da gari ya waye kawai sai ga sarauniya nan ta shigo ɗakin. Tsofaffin nan suna jin takun sarauniya kawai suka ɓace ɓat. Sai sarauniya ta shigo ɗakin ta ga kaya duk a ɗinke. Ta ce, "Safinatu, har kin me a dare ɗaya duk kika gama ɗinka waɗannan kayayyakin?" Sai ta ce, "Ranki ya daɗe, barka da safiya. Ni tun da nake ban taɓa ganin ɗinkunan da suka yi kyau kamar waɗannan ɗinkunan ba." Sarauniya ta ce, "Tabbas, ni ma ban taɓa ganin ɗinkunan da suka kwanta min a rai kamar waɗannan ɗinkunan da kika yi min ba. Kwana kika yi kina aiki kenan." Safinatu ta ce, "Ai ranki ya daɗe, ɗinkunan nan inda kika san abin al'ajabi." Sarauniya ta ce, "Daga gani a gajiye kike, ya kamata ki samu ki ɗan miƙe, ki kwanta ki huta." Kun ga dai Safinatu ba ta yi mata ƙarya ta ce ita ta ɗinka ba, ta dai ba ta ansa dai a dabarance, ta ce ɗinkunan nan kamar abin al'ajabi. Da sarauniya ta tafi, sai ga waɗannan tsofaffin sun dawo, suka zauna suka yi ta hira da Safinatu, suna ba ta labarin kalan kayayyakin da za su saka su zo bikin nata. Ita kuma sarauniya, wannan lamari ya ba ta mamaki, ta ya za a ce Safinatu ta yi wannan ɗinkunan a dare ɗaya? Abin mamaki, ko da yake mahaifiyarta ta riga ta ba ta labarin cewa ita so take ta yi ta yin ɗinki ba ta son hutawa. Sabida haka sai ba ta yi mamaki da yawa ba. Ta haɗa wa Safina 19 ta arziki, sannan ta tura Safina gida, sannan ta gaya mata cewa ta sanarwa da mahaifiyarta cewa suna nan tafe, za su zo su nemi aurenta. Da Safina ta ƙarasa gida, mahaifiyarta ta ganta da 19 na arziki. Ta rungume ta ta yi ta murna, ta ce ta bata labarin yadda abubuwa suka wakana a can gidan sarki. Safina ta bata labarin waɗannan tsofaffin guda uku wanda suka zo suka taimaka mata. Sannan ta gaya mahaifiyarta cewa sun yarjejeniya da waɗannan tsofaffin cewa za su zo wurin shagalin bikinta. Inna Jummai tana jin haka a fusace ta ce, "Ke?
Wa ya ce ki gayyato su? Ko ba su isa su shigo mana wurin biki ba. So kike a kunyata mu? Su zo biki gidan sarki a gansu wasu dagaje dagaje. Gaskiya ba za su zo ba. Ita kuwa Safinatu ta ce wa mahaifiyarta idan dai har waɗannan tsofaffin ba za su zo ba, to fa za ta fasa auren da ita da ɗan sarki, sai dai ta auri wani. To fa Inna Jummai za ta ga samu ta ga rashi, sabida haka a ba ta so haka ta haƙura. Ta ce to shikenan, ya zan yi? Amma dai kar ki so mu gaya mutane cewa kakanninki ne, ni ba ni da iyaye wanda suke kama da aljanu. Safina ta ce wa mahaifiyarta yarjejeniyar mu kenan, kuma zan cika alkawarin da na yi musu. Bayan 'yan kwanaki kaɗan sarauniya ta cika alkawarinta, ta turo aka zo aka nemi auren Safinatu, inda aka saka ranar biki. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Gashi fa an fara bikin Safinatu da ɗan sarki. Ana kiɗi, ana rawa, ana ci, ana sha, ana cikin shagalin biki. Kawai sai ga waɗannan tsofaffin sun shigo. Suna shigowa kuwa kowa ya zuba musu ido. Oh, su ɗin ne kamanninsu kamar ba na mutane ba. Ita kuwa Safinatu, ɗiyar arziki, ɗiyar albarka, tana ganin su kuwa ta tafi da gudu ta je ta rungume su. Ta ce ga kakannina, ga kakannina. Jin haka ne ya ɗauki hankalin sarki da sarauniya, inda suka girmama su aka sa su suka zauna inda ya kamata, a inda ake saka manya-manyan baƙi. Aka ba su abinci suka ci suka sha suka tiƙi rawa abinsu. Suna cikin cin abinci ne ma ango wato ɗan sarki ya je ya sake dukawa ya gaishe su. Sannan ya tambaye su ko suna da buƙatar wani abu. Suka ce a'a, yanzu ma za su zo su tafi domin a gajiye suke likis. Ɗan sarki ya ce to inna, me ya gajiyar da ku? Suka ce kwana muka yi muna ɗinki. Ka san idan mutum ya kwana yana ɗinki wahala yake yi, shi yasa ma muke jin tausayin wannan jikar tamu wato Safinatu. Ga ta ita tana son ɗinki, gashi ko in ka kwana kana ɗinki gajiya kake ka kasa moruwa. Nan da nan ɗan sarki ya ce musu ai na muku alƙawarin cewa ba zan taɓa barin ta yi ɗinki ba. Ko da kuwa tana so sai dai in lallaɓa ta in ba ta haƙuri ta haƙura, domin ni ba na son abin da zai taɓa lafiyarta. Ba na son abin da zai gajiyar da ita. Tsofaffin nan suka ji daɗi sun masa dabara. Kar ku manta ita fa Safinatu ko ƙarar keken ɗinki ba ta so. Haka dai aka yi shagulgulan biki aka gama biki lafiya, kowa ya koma gida lafiya. Safinatu ta tare da angonta ɗan sarkin garin. Da ba dan kar a ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo a cikin tulu da allura kuma na kwashe da reza.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera a nan ce.